Maliki babul masajid allati ala turuq al-madina, babin masallatai wanda suke kan hanyoyin Madina. Wal mawadi allati salla fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wajajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wajen. Shine babul masajid allati ala turuq al-madina, babin masallatai da suke kan hanyoyin Madina. Wal mawadi allati salla fiha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma wajen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a wajen. قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال رأيت سالم بن عبد الله، ناقة سالم بن عبد الله يتحرى أماكن من الطريق، هنا كرداجا wasu wajaje a hanyoyi, fa yusalla fiya sai sallati wani Abdullahi bin Umar, fa yusalli fiya sai sallati wa yuhaddis, yana ba da labari anna abawu. Oke, na ga Salim dan Abdullahi yana kirjajen wasu wajaje yana yin sallah. Wa yuhaddis, yana ba da labari anna abawu, cewa mahaifinsa wa kenan Abdullahi bin Umar, kana yusalli fiya, yana sallah a wajen. Wa annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma shi ma ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yusalli fi tilkal amkina, yana yin sallah a wannan wajajen. Wa haddathani Nafi' ya min hadisi an Ibn Umar, daga Ibn Umar, annahu kana yusalli fi tilkal amkina, ya kasance yana sallah a wayannan wajajen. Wa sa'altu Saliman, sai tambayi Salim, fala a'lamuhu illa wafaqa Nafi'an, ban san komai ba sai face ya dace da Nafi' fil amkinati kulliya, a wannan wajajen baki ɗaya, illa annahu ma sun yi saɓani, ikhtalafa, sun yi saɓani fi masjid, a wani masallaci bi sharfin rauha, a sharf rawa wani waje, shine suke yin saɓani shin manzo Allah ya sallah a wajen ko inda manzo Allah ya sallah. Wato wannan babin zai nuna mana duk inda manzo Allah sallallahu ya kasance idan tafiya ta hada shi yana yin sallah a wajen. Abdullahi bin Umar ya haddace wajen, inda ya zo wucewa sai sallah a wajen, saboda ya kasance mai bin sunna ne, mai asalin bin sunna ne. Wato yana lura da manzo Allah sallama duk inda manzo Allah ya. Idan manzo Allah ya zo wucewa sai ya ta ƙarƙashin bishiya, wannan bishiya Abdullahi bin Umar ya haddace ta, in ya zo wucewa shi ma sai ya bi ta wajen. In manzo Allah lokacin da ya yi tafiya ya tsaya a wani waje ya kama ruwa, to shi ma Abdullahi bin Umar ko bai niyya kama ruwan ba, in ya zo wajen da sai ya tsaya ne. Yasa za ku ga duk inda manzo Allah ya sallah yana sanar da su. Za ku ga. قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحذامي قال حدثنا أنس بن إياد قال حدثنا موسى بن عقبة النافع أن عبد الله بن عمر أخبره، شو عبد الله بن عمر يا باشا لاباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أيقا من الله صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذو الحليفة، يا كثن تينا سوكا ذو الحليفة حين يعتمر لوكس الذي أمراء، وفي حجته هكا لوكس حجنسا حين حج لوكس الذي أيك غاجي تات الصمرة في موضع المسجد، أغشن وتبشيا مغريا a cikin masallaci alladhi bi Zulhulaifa, wanda yake Zulhulaifa. Wa kana idza raja'a min qadwin, ya kasance idan ya daga yaki, kana fi tilka tariq, ya kasance a cikin wannan hanyar, aw hajji ko umara, aw haji ko umara, habata min badali wadi, sai ya sauka a wannan badali wadi. Fa idza dahara min badali wadi, idan lokacin azari a wannan badali wadi din, alaka bil badaha, sai sun koyar da dabbarsa a inda yake sa albaba allati ala shafiril wadi, wanda yake gefen wadi a sharqiyya ta gabas. Fa an rasa, sai ya da zango a wajen samba a wannan wajen hatta yusbiha asbatai laysa inda masjid. Fa idza zahara min badal wadi, wato idan badal wadi ya bayyana a gare shi, alaka bil baba, sai sauke dabbarsa a albaba allati ala shafiril wadi, wanda yake gefen wadi a sharqiyya ta gabas. Fa'ar sai ya da zango sun samma a wannan wajen hatta yusbihu hay asbatai laysa inda almasjid alladhi bi hijaratin, ba wai masallacin nan da yake wajen dutse ba, wala alal akma, ko wanda yake kan tsauni, allati alayha almasjid kana. Yace fa idza zahara min batni wadi, Wato idan wannan batsan wadi ya bayyana a gare shi, anaka bil baba, zai saukar da dabbar sa ala baba allati ala shafiril wadi, wanda take gefen wannan wadi ash-sharqiyya, wato na gabas. Fa arsa, ya dan yana zango, summa hatta yusbihu a samma a wannan wajen, hatta yusbihu har asuba ta yi. Laysa inda al-masjid alladhi bi hijaratun, ba masallacin da yake wato kan dutsen nan ba, walal akma, ko wanda yake kan tsauni, allati alaiha al-masjid kana, wanda masallaci yake wannan wajen, ba wannan masallaci yake sallah ba. Samma khalija yusalli Abdullahi indahu, wato can din akwai wani kwari mai kama da wutsiyar teku, shine khalij. Akwai wani kwari a wajen mai kama da wutsiyar teku, wajen yana da zurfi. Yusalli a nan Abdullahi yake yin sallah inda fi badanihi, a wannan cikin wajen khusubun, akwai gidawa, wato mahaɗar ruwa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance a nan, samma yusalli, a yake yin sallah. Fada hasailu fihi bil baba, sai ruwa ya rufe wannan wajen, hatta da fada zalikal makanu alladhi kana Abdullahi yusalli fi, har da ruwa ya binne a wannan wajen da Abdullahi ya kasance na yin sallah a wajen. Kun gano wannan hadisi? Saurari ku ne, amma dai kun ji fassara. Mun mai hadisi. Eh, ayo da a maimaita? Eh, ha. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yanzilu bi Zulhulayfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sauka a Zulhulayfa hina ya'tamir, lokacin da zai umara, wa fi hajjati, haka lokacin aikin hajjinsa, hina hajji, lokacin da zai aikin hajji, ta Samura, a ƙarƙashin bishiyar magariya. Wa fi mawdi'il masjid alladhi bi Dhul Hulayfa, fi mawdi'il masjid alladhi, a wannan wajen da masallacin Dhul Hulayfa yake, ya kasance yana yin sallah a nan. Kun ga ya gaya mana waje na farko. Wa kana idza raja'a min gadwin, to amma ya kasance in yana daga yaƙi, kana fi tilka tariq, ya kasance a wannan hanyar, aw hajja ko haji, aw umratun ko umara, to hababa min badani wani, to yana sauka a babani wani, wato wannan kwarin, wannan wadin. Fa idza zahara min badani wadin, idan ya bayyana a gare shi wannan kwarin, wannan wajen, anaka bil babaha, to sai ya sauka a babaha in yana daga aikin haji. Ai makaranta wannan hadisin, shine muhassab dan muhassab qalilai ya'uja bil muhassab wanzila, da yake sauka in yana daga Zulhulaifa. Ai mun san wajen da ku. To yana yada zango a wajen allati ala shafiril wadi sharqiyya, wanda yake gefen wadi a sharqiyya na gabas. Ba an rasa ya yada zango samma a wannan wajen ne yake yada zango hatta yusba, har asuba ta. Laysa inda almasjid alladhi bi hijaratin, ya ce a wajen akwai wani masallaci wanda yake wajen dutse, ya ce to ba wannan masallaci yake yin sallah ba, wala alal akma, ko wanda yake kan tsauni, allati alayha almasjid kana, wanda wato wanda ya kasance akwai masallaci a wajen, a wannan wajen, ya ce ba ne yake ba. Khalijun, ya ce yana yi ne a can akwai wani wato kwari mai kama da wutsiyar teku, shine khalij, waje da ke kama da wutsiyar teku, waje ne mai zurfi. Yusbiyu a yake idan asuba, okay, yusalli, yana yin sallah a nan Abdullah, shi Abdullah inda a wannan wajen, fi babani kusubun, a wajen nan akwai kusub, gidawa, wato mahaɗin teku. Kana Rasulullahi sallama samma, ba za sallama ya kasance a nan da yusalli ke yin sallah. Kun gane? Yana faɗa ya ce a wajen akwai masallaci, to ba a wannan masallaci yake ba, akwai wani waje wanda yake akwai wutsiyar teku mai rami, to a wannan wajen manzo Allah ya kasance na yin sallah. To fa da hasailu fihi bil baba, sai ruwa ya rufe wannan wajen, wato hasail shine kamar ambaliyar ruwa ta rufe wannan wajen, shine baha, والشمس وضحاها. Hatta da fada zalika al-makan alladhi kana Abdullahi yusalli fiha, sai ta rufe wajen da Abdullahi kasance na yin sallah a wajen. Yanzu kun gani? Wa anna Abdullahi bin Umar haddathahu, ya ce kuma hakika Abdullahi dan Umar yana ba da labari, anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah salla haisul masjid as-saghir, yana yin sallah a wani masallaci ƙarami, alladhi duna al-masjid, wanda kafin ka je masallacin, alladhi bi sharfin rawa, wanda ke sharfin rawa. Kun ji? Yace manzo Allah kasance yana yin sallah a wani masallaci ƙarami, alladhi duna al-masjid alladhi bi sharfin rawa, wanda kafin ka je shine duna. Idan kika ji ranar ya ce miki duna duna kaza, idan zai miki lissafi, khudh al-ayn min da ya ce bayan nake da dama, khudh al-ayn yusra, bayan nake da dama, in talik ki tafi duna hadal masjid, kafin ki je wancan masallacin.
San ba nan wanda waje yi. Kun gani? To shi ne ce annabi sama sallah haisul masjid sayyid, manzo Allah yayi sallah a wani masallaci, ina yi sallah a wani masallaci dan ƙarami, alladhi duwal masjid alladhi bi sharfi rawa, wanda kafin gaje masallacin da ke sharfin rawa. Wa qad kana Abdullahi ya'lamu al-makan alladhi kana salla fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ya kasance yana sanin wajen da manzo sallama yake sallah, ya kuli na cewa samba ayyabini kama hannun ka dama hina taqumu fil masjid, lokacin da kake tsayawa a masallaci tusalli kai sallah. Wa zalika al masjid, wanda masallacin ala hafati tariq al yumna, tana kan hanyarka ta dama. Wa anta zahibun, idan kana tafiya ila Makka, zuwa Makka, bainahu wa bainal masjid al akbar, tsakaninka da masallacin nan mai girma, rabiyatin biyajar, bai fi kwatankwacin jifan dutse ba. Aura mai zalika ko makamanci haka. Shi ne annabi sama sallah haisul masjid as-saghir, ba za Allah ya kasance da yin sallah a masallacin nan ƙarami, allazi duna al-masjid alladhi bi sharfin rawa, wanda kafin aje masallacin sharfin rawa. Wa qad kana Abdullahi ya'lamu al-makan alladhi kana salla fihi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ya kasance ya san inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah a wajen. Ya kula yana cewa samma ayyabi ne can hannunka da dama hina taqumu fil masjid, inda zaka tsaya a masallaci tusalli kai sallah. Yace wa zalika al-masjid, shi wannan masallacin ala hafati tariqi limna, yana kan hanyar ka ta dama. Wa anta zahibun ila Makka, idan kai kamar kayi zaka tafi zuwa Makka. Bainahu wa bainal masjid al-akbar, tsakaninsa da masallaci mai girma, rabiyatin biyagar, bai fi tsakanin kai jifa dutse ba nisan. Auna mai zalika ko makamanci haka. Wa anna Ibnu Umar, kuma hakika Ibnu Umar kana yusalli ila al-irq, yana yin sallah a wani dutse bai tsawo, alladhi inda munsarifin rauha, wanda yake inda idan ka dawo daga rauha. Wa zalika al-irq, shi wannan dutsen intihai tarfatin ala hafati tariq, shi ne ƙarshe a gefen hanyar. Dole masjid alladhi bainahu wa bainal musarraf, kafin ka je masallacin da ke tsakanin musarraf. Wa anta zahibun ila Makka, idan kai ka kama hanya zaka tafi zuwa Makka. Yace wa qad ibtudiya samma masjidan, anan ne aka gina masallacin. Falam yakun Abdullahi bin Umar yusalli fi zalika almasjid, Abdullahi bin Umar bai kasance yana sallah a wannan masallacin ba, kada ya turku yana barin sa ay yasarihi wa wara'ahu, a hagunsa da damansa. Wa yusalli amamahu, yana yin sallah a gaban sa, ila al-irq, wato yayi sallah zuwa dutse ƙarami da kansa. Wa kana Abdullahi yaruhu bi rauha, Abdullahi kasance yana dawowa daga rauha, fala yusalli dura, baya yi sallah azhar hatta ya atiya zalika al-makan, har sai ya zo wannan wajen. Wa yusalli fi zur, ya sallah azhar. Wa idza aqbala min Makka, idan ya fuskanci Makka, fa in barra bi qabla subhi bi sa'atin, idan ya wuce da shi kafin asuba da dan awa ɗaya, aw min akin sar ko ƙarshen sahur an rasa, sai dan gyara zango ta yusalli biya subu har ya sallah asuba. Idan kuma bai wuce ba, ba ya sallah shi kenan, saboda manzo Allah asuba ya shi ne. Wa anna Ibnu Umar, ya ce hakika Ibnu Umar kana yusalli ila al-ir, yana yin sallah a wajen da ake sa al-ir, wani dutse ne mai tsawo, allazi inda munsarifin rawa, wanda yake inda idan munsarifin rawa, shi ma sunan waje ne. Wa zalika al-ir, shi wanda ir intaha tarfatan ala hafat tariqi, wato shi ne ƙarshen in ka kama hanyarka, dunal masjid alladhi bainahu wa bainal musarrif, kafin ka kai masallacin da yake tsakaninsa da wani masallaci wancan musarrif din rawa din. Wa anta zahibun ila Makka, idan kai ka kama hanyar kai zuwa Makka. Yace wa qad ibtudiya samma masjidan, anan kuma an gina wani masallacin. Falam yakun Abdullahi bin Umar yusalli fi zalika almasjid, shi Abdullahi bin Umar baya yin sallah a wannan masallacin da aka gina, kana ya turku yana barin sa ay yasarihi, a hagun sa, wara'u da bayan sa. Wa yusalli amama, sai sallah a gaban sa, ila al-ir, zuwa wannan al-ir din nafsahu. Wa kana Abdullahi yaruhu min rawa, Abdullahi ya kasance ya dawowa daga rawaha, fala yusalli dur, baya sallah azhar hatta ya atiya zalika al-makan, har sai ya zo wannan wajen irin din kenan. Fa yusalli fi zur, ya salla azhar. Wa idza aqbala min Makka, idan ya fuskanci Makka, fa in barra bi qabla su, idan ya wuce kafin asuba bi sa'atin, awa ɗaya, aw min akin sar, ko a ƙarshen sahur, an rasa, sai ya zango ta yusalli bi asu, har ya salla asuba ta. Wa anna Abdullahi haddasa, kuma Abdullahi ya bashi labari, annan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallama ya kasance kana yanzulu, yana sauka ta tasarhatin dakhmatin, a ƙarƙashin wata bishiya mai girma, dudan Ruwaisa, kafin ka je inda ake kiransa Ruwaisa, ayyabi tsari, daga gefen daman hanya. Wa wijahu tariq, sannan ya fuskanci hanya, fi makani batihin sahal, a wani waje da yake da sauƙin wucewa, hatta yubdi, har ya fita, min akmatin, daga wani tsauni, duwai da baridun Ruwaisa, Bimilai, wajen tsakaninsa da Ruwaisa mil 2 ne. Wa qadin ƙasar alaha, wato wa qadin ƙasar alaha, wannan bishiyar ta lanƙwashe daga sama, ta lanƙwashe a tsayinta. Fansana fi jawfiya wa hiya qa'imatun ala saqin, wato ita bishiyar daga tsakiya tana tsaye akan saiwarta, shine fansana fi jawfiya, ita bishiyar wa qadin ƙasar ala, wato saman bishiyar ya lanƙwashe. Fansana fi jawfiya wa hiya qa'imatun ala saqin, daga tsakiya tana tsaye akan saiwarta, a ƙarƙashin saiwar, wato yace a ƙarƙashin saiwar, wa hiya qa'imatun ala saqin wa fi saqiha, a ƙarƙashin saiwar kusubul kasira, akwai rairayi mai yawa. Yace wanda Abdullahi haddasa wa yin Abdullahi ya bashi labari annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ta sarhatun dakhma, yana sauka a wannan bishiyar mai girma dunar Ruwaisa, kafin gaje Ruwaisa, ayyabi da tsare daga gefen daga hannun dama, wa wajhu tariq, sannan yana fuskantar hanya, fi makanin babi hisali, a wajen da yake da sauƙin wuce wannan, hatta yubdiya, har ya fita min akmatin, daga wannan tsaunin, duwaina buraida duwaina baridin Ruwaisa bi miliyin, wanda wajen tsakaninsa da Ruwaisa kamar mil 2 ne. Wa qad ƙasar a alaha, ayyuka bishiyar ta lankwashe daga samanta, fansana fi jawfiya wa hiya qa'imatun ala saqin, a tsayinta ita bishiyar, a gani daga tsakiya shine fansana fi jawfiya wa hiya qa'imatun, sai ta tsallan kwashe tana tsayinta ala saqin akan bakan gewanta, wa fi saqiya, a bakan gewan nata, a saiwarta, khusbun qasira, akwai wato rairayi ko yashi masu yawa. Wa anna Abdullahi bin Umar haddasa, Abdullahi bin Umar yana bashi labari annabi sallallahu alaihi wasallam fi tarafin tal'a, yayi sallah a gefen tudu, min wara il arj, a bayan arj, wa anta zaibun ila hadba, idan kai kana tafiya zuwa dutsen Hadba, inda zalika almasjidi qabrani, a wani masallacin zaka akwai kabarbura guda biyu, aw salatu ayil qubur, ko kuma kabarbura ne guda uku, radumun min hijra, akwai wasu manya-manyan dutse, ayyabi da tariq, wato a gefen a daman hanya, inda salamatu tariq, a mararrabar hanya, baina ula'ika salimat, a tsakankanin wannan mararrabar hanya, kana Abdullahi ya ruhu bil ard, Abdullahi kan yana sauka a wannan arkin ba da an tamil shams bil hajira, bayan rana ta karkata daga rajinta, fa yusalli dhuhr fi zalika al masjid, sai ya salla a wannan masallacin. Shi ne anna Abdullahi bin Umar haddasa, Abdullahi bin Umar ya bashi labari annabi sallallahu alaihi wasallam fi tarafin tal'a, yana yin sallah a gefen tudu, bin wara il arj, wanda yake bayan arj, sunan waje ne. Wa anta zahibun ila hadba, idan kai kana tafiya zuwa wannan dutsen na Hadba, inda zalika al-masjid qabrani, a wannan masallacin akwai kabarbura guda biyu, aw salatu ayil qubur, ko kabarbura guda uku, rajulun min hijara, akwai wani manyan dutse, ayyabi tariq, a gefen dama, inda salimatu tariq, a mararraban hanya, baina ulaika salimat, a wannan tsakankanin mararraban hanya, kana Abdullahi ya ruhu bil ard, to anan da Abdullahi yake sauka a wannan ard ba da antamili shamsu bil hajira, bayan ta karkata daga rana, fa yusalli zuhri fi zalika al-masjid, sai sallah azhar a wannan masallaci. Wa anna Abdullahi bin Umar, ashe haƙiƙa Abdullahi bin Umar an haddasu, yana bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zala inda sarhat, yana sauka a wannan bishiyoyin, ayyasa da tariq, a gefen hagun hanya, fi basili, a wata wato wani waje wajen magudanar ruwa, duna harsha, kafin gaje harsha, zalikal basil, wannan wato magudanar ruwan, lasiqun bi qira'i harsha, yana ɗamfare da dutsen harsha, bai da huwa bai tsare, tsakaninsa da hanyar qaribun, kusa ne, bin galwatin, tsakanin zira'i kamar 400. Galwa shine wani zira'i 400. Wa kana Abdullahi salli, Abdullahi kasance yana yin sallah ila sarhatin, zuwa wannan bishiya, hiya aqrabu sarhati ila tariq, ita ce mafi kusancin bishiya a wannan hanyar, wa hiya atwalu hunna, ko ita ce tafi kowace tsayi. To manzo Allah ya yi sallah a daidai wannan bishiya. Shine wa anna Abdullahi bin Umar haddasa wa anna Rasul sallallahu alaihi wasallam inda sarhat, manzo Allah ya sauka a wannan katuwar bishiyar, ayya sal tariq, a gefen hawo hanya, fi basirin, a mahaɗar Baɗar teku, baɗar wato magudanar ruwa, duna Harsha, kafin gaji Harsha. Zalikal basil, wannan wato wannan albasil ɗin a magudanar ruwan, la su bi qura ya Harsha, yana ɗan fare da dutsen Harsha, bai da huwa bai da tsari, tsakaninsa da hanyar qaribin ya kusa ta bin alqin galwatin, wato tsakanin zira'i 400. Wa kana Abdullahi yusalli, Abdullahi na yin sallah ila sarhatin, zuwa wannan bishiya, hiya aqrabu sarhat, ita ce mafi kusa da bishiya, ila tariq, zuwa hanya, wa hiya atwaluhunna, kuma ita ta fi tsayi. Wa anna Abdullahi bin Umar, Abdullahi da Umar, annabi sallallahu alaihi wasallam yana bashi labari annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kana yanzulu fil basil, yana sauka a albasil, magudanar ruwa, allazi fi adna barra zahran, wanda yake kusa da barrar Zahran, ibn al-Madina, a kusa da Madina, hina ya habidu, lokacin da yake sauka, min safarawat, a wajen bishiya, yanzu fi matsali zalikal basil, yana sauka a wannan magudanar ruwan, ay yasal bari, a gefen hagun hanya, wa anta zahirun ila Makka, idan kika kama hanya kai zuwa Makka. Laysa bayna manzil Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa bayna tariq illa rabiyatun bihajar, tsakaninsa da gidan manzo sallama bai fi jifan dutse ba. Wa anna Abdullahi bin Umar, kuma inga Abdullahi bin Umar haddasu ya bashi labari annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah kana yanzu bi zituwa, ina sauka a zituwa, wa yabitu, ya kwana ana, hatta yusba asbata, yusalli suba, yusalli asba, hina yaqdu Makka, lokacin da yana daga Makka. Wa salla Rasulullah sallallahu alaihi zalika ala akbatu ghalida, wajen da manzo Allah ke sallah akan wani tsauni ne mai girma, laysa fil masjid alladhi buniya, ba wanda masallacin da aka gina sab'atan ba, walakin asfala min zalik, a ƙasa da masallacin, ala akbatu galila, akan wani tsauni mai girma. Wa anna Abdullahi bin Umar, kuma Abdullahi bin Umar haddasu yana bashi labari ayyan nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah istaqbala furdatai aljabal, ya fuskanci hayya da ake tsagawa tsakanin dutse, shine furdatai aljabal, ya fuskanci wata hanya da ake tsaga tsakanin dutse, allazi bainahu wa bainal jabal tawil, wanda tsakaninsa da dutse mai girma, da hawil Ka'aba, in kana kallon Ka'aba to fa ja'al al-masjid alladhi buniya, sai sanya masallacin da aka gina sabba a wannan wajen, ya sai masjid a hagu masallacin, bi barfil akbar, a gefen wannan tsaunin. Wa musallan nabi sallallahu alaihi wasallam, amma inda manzo Allah ya salla asfala bidu, ƙasa da nabi, ayil akbatu sauda, akan tsauni wanda yake zaka bar wannan tudun, tada'u min al-akbata asharatu zira'in, zaka bar wannan tudun da kamar wato zira'i guda 10 aw nahwa ko makamancin sa. Sun ba tusalli, sai ya salla mustaqbil furdatayn, ina bai fuskanta wannan mararrabar hanyar da dutse ya raba, biyar jabal ladhi bayna wa bayna Ka'aba, wanda ke tsakanin ka da Ka'aba. Abuwa musu musalla. Allah bin Umar, astaghfirullah.